Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauran, barkanmu da sake dawo a cikin studio a zangon mu na yanzu na salon magana, ko Malam Umar?
Ko karin magana ba?
Karin magana. Ina tare da bakon na Umar Faruk, baban Baban Hafsa.
Hafsa.
Muna marhabin da kai.
Masha Allah.
Ta Malam Umar, a ci gaba da nazarin karin magana, salon magana da ya kunsa a ciki,
Na'am. Haka.
saƙon da ake son a isar, da kuma irin ya aka yi amfani da kalmomin da aka yi amfani da su. Wancan makon kusan mun yi guda biyar.
Ƙwarai da gaske. Hakika.
To yanzu ma muna son mu ci gaba saboda sannan kuma ina sa ran za a buɗe layi, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wanda yake da wani karin magana wanda ya yi masa tsarkakiya ni bai fahimce shi ba, zai iya kira ya ba mu karin maganan, sai mu ba Malam Umar ya muna fashin baki a kansa. Yau inda za mu ci gaba yake cewa ruwa a cikin cokali ya ishi mai hankali
Wanka.
Na'am.
To dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya sake nuna mana wannan rana. Da fatan masu kallo suna jin daɗin wannan shiri namu na karin magana.
Amin.
Wato ruwa a cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
Na'am.
Wato magana ce ko saƙo ne ake isarwa zuwa ga wanda ake gaya ma magana. Cewa ruwa a cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Ma'ana akwai buƙatar ya saka lura kan abin da yake a kansa. Abin duk da yake yi to ya dinga saka lura.
Na'am.
Kamar yanda kishiya take cewa ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali. Wato
Yani al-ishara takfi al-labib in ji Larabawa, eh.
yawa ji Larabawa. Yawwa, ma'ana ya dinga sara yana duba bakin gatari.
Na'am.
Eh, wannan shine takaitaccen abin da ake nufi.
Taib, sai na gaba yake cewa idan ana babbakar giwa ba a jin Ƙaurin ɓera.
ƙaurin ɓera. Wato kasan karin magana yana da faɗin gaske. To abin
To ina ga malam, kafin kai sharhin nan, bari ina ganin wani yana da wani karin maganan shi da ya makale masa, bari mu je shi.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Malama Sadiya mai wadda ta ba da shawarar ce ma ta kira daga farko.
Eh, Malam Sadiya ce.
To muna marhabin da ke.
Ina Malam Umar barka da zuwa.
Barka dai Malama Sadiya.
Bismillah Malama Sadiya.
Malam Umar, kuma ina da karin magana na guda biyu. Karin magana na na farko, inuwar bagaruwa na nesa ka sha daɗi.
Inuwar bagaruwa?
Eh, na nesa ka sha daɗi.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Kina son sharhi akan shi ne Malama Sadiya?
Na biyu kuma idan ka Sai ta biyu kuma.
Bismillah.
Na'am.
Idan ka ki sharar masallaci ka yi ta kasuwa.
Kwarai da gaske.
Eh.
To mun gode Malama Sadiya. Insha Allah za ki ji sharhin su yanzu.
To
Bari mu yi sharhin na Malama Sadiya a gurguje. Yake ce inuwar bagaruwa nake kan sha daɗi.
bagaruwa na nesa kan sha daɗi. To yana kama da wani abu da ake ce ma almara a cikin dukkanin abin da ya shafi adabin Malam Bahaushe.
Na'am.
Wato almara a dinga fito da zantuttuka ne da suke wato kai saƙo a kaikaice. Ma'ana ba sa zuwa kai tsaye.
Na'am.
Sai a yi nufin kamar tauriya a Larabci. Ma'ana kamar daga nesa na ji muryar ƙanwata. Kaga magana ce amma kuma ba za ka san me take nufi ba.
Haka ne.
Ma'ana ana nufin kalangu. To misali inuwar bagaruwa na nesa kan sha daɗi, kamar yana daidai da ice a gidanka inuwa a gidan wani.
To ina ga muna da wani kuma Malam Umar, bari mu karɓe shi. Assalamu alaikum. Malama Fatima daga Saudiya. Muna marhaban da ke Malama Fatima.
Iwa. Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam Malama Fatima. Kin ji zangon da muke cikin shirin Afirka a yau?
Iwa.
Tayyib, muna jinki.
Iwa, na ce ni kuma ina abin nan inuwar giginya dan nesa ka sha daɗi.
Inuwar giginya na nesa kan sha daɗi.
Inuwar
Aiwa. Kina da wani?
Inuwar dabino nake so in ce.
Yawwa, eh.
Dabino.
Na'am. Shi kadai ne da ke?
Eh, kuma wai in tun kafin a yi karan aka yi kwanɗi.
Eh?
Tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi.
Tun kafin a yi?
Laram aka yi konɗi.
Aiwa, tayyib, ma mushkila. Insha Allah za ki ji bayani. Mun gode, Malama Fatima daga Saudiya. Tayyib, Malam Umar, ina ganin na Sadiya da na Malama Fatima Bagaruwan ce ko kuma dabino?
Saboda haka, duk suna abu ɗaya ne. Duka wasu sukan ce bishiya a gidanka inuwa a gidan wani, wasu su ce bagaruwa, wasu kuma su ce giginya. Almuhimmu
Yani duk abin da ya zamanto ya yi tsayi sosai, ya zamanto inuwarsa tana fadawa a gidan wani, so zai zamanto kai ba ka yi amfani da ita, shine zai amfani da ita.
Ba shi ne abin ya kunsa ba. Ainihin
Abun nan ma'anan zahir.
Ma'anar zahir abin da zai bayyana.
Amma yana Har yanzu dai muna da wani akallai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Hudu daga Najeriya, muna marhabin da kai.
Ni ma ina muku barka da aiki.
To barka da, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, an gode Allah, Malam Hudu. Malam Hudu, sharhi za ka yi mana ko karin magana za ka ba mu?
Aha, ba ni da karin magana, amma dai ina jin daɗin shirye.
To alhamdulillah, mun gode sosai, kuma muna godiya da yanda kuke bibiyan shirye-shiryen Afirka TV.
To alhamdulillah, na gode.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam Hudu yayi godiya.
Na'am, masha Allah.
A gurguje.
To ma'anar a zahiri, Ma'ana ta zahiri ta fili abin da za ta nuna kenan.
Ma'anar zahir.
Amma abin da ta kunsa yana nufin idan aka yi irin wannan a almara, a ce inuwa a bishiya a gidanka, inuwa a gidan wani, sai a ce budurwa. To me ya kawo maganar budurwa a cikin ana mazancen bishiya da inuwa kuma? Ma'ana yarinya za ta girma a gidansu, za a yi mata komai, amma kuma amfanuwa da zamantakewa tare da ita a gidan mijinta.
Ya salam.
To shine abin da ainihin saƙon yake nufi na ainihin sharhin abin nan kar magana ita Malama Sa'adiyya.
Wannan To sai take cewa idan ka ƙi sharan masallaci,
masallaci, ka share kasuwa. Duk irin sun baka ji bari ba ka ji hoho.
Ka ji hoho.
Ma'ana in ka ƙi yi dan Allah to ka yi dan banza. Duk abin da girma da arziki bai yi shi ba, tsiya ba za ta yi shi ba.
Aka nemi kai.
To idan ka ƙi to za ka yi ko don wani abun ba.
To ajib.
Wannan kenan.
Sai malam, bari saboda yanayin lokaci, muna da abubuwa a gaban mu, bari mu karasa sharhin abun nan kafin mu dawo idan da sauran lokaci mu duba sauran wanda aka bamu a cikin kira. Yake cewa akan na giwan nan.
Idan ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera. To a nau'in karin magana akwai mai ɗauke da saƙo na kirari, kwarzantawa, giɗaɗa mutum, ma'ana ya nuna shi wani ne. Kamar yadda ko mai tsira da amincin Allah ya kaga ya kwarzanta kanshi, ce ana nabiyyu la kadhib wa ana ibn Abdul Muttalib, kaga ya nuna nasabarsa kenan. So misali mutum zai cewa kai wane bari, idan ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera, ma'ana yana nuna cewa shi ɗin ba na wasa ba ne ba. Ma'ana duk aka ce ga giwa ga ɓera ana babbakar su, ai kaga ƙaurin ba ɗaya ba.
Gaskiya.
Saboda haka ma'ana yana nuna sawun giwa ya take na raƙumi.
Ai ina ana maganan giwa, ina aka yi maganan ɓera kuma. To Malam Umar, bari mu duba na gaba, yake cewa ko na goye ya san kura.
ko ana Ko da bai san jiki ba ya san suna. Wanda akwai wani mashahuri cikin mawaƙan gargajiya na Hausa, Sani Sabulu, ban sani ba ko ka san shi.
Da ake da wannan an san shi yani.
To To yana kwarzanta kanshi wata waƙarsa da ya yi cewa ma'ana ko bayan ya yi yabba kansa ya kwarzanta kanshi, yake cewa ai ko na goye ya san kura. Ma'ana ko yaro ko da bai san jiki ba ya san suna. Ma'ana inda aka ce kura, yaro da jin sunan kura ya san wani abu ne da ke kama mutane.
Yani asalin shi bai taɓa ganin ta ba, amma da zarar an ce masa kura, ya sani.
Kura, yawwa, to zai kama jikinsa ƙwarai da gaske. To ma'ana duka shi ma nau'i ne na kwarzanta kai, kana son ka nuna mutum kafi ƙarfinsa ta ko ina, a fagen dambe, a fagen kokawa, a fagen baki ko harshe ko zalaka ko wani abu.
Ya salam. To Malam Umar, ana nuna mana lokaci yayi, sai dai wani mako idan Allah ya sake sada mu, inda zamu nan sai mun sake dan faɗaɗa wannan lokacin saboda na ga mutane suna son kira a ciki.
Gaskiya.
Don haka sati sai yan uwa masu kallon mu da sauran mu, sai ku tarbe mu a mako mai zuwa, inda insha Allah za mu dan ƙara lokaci a zangon salon magana, ko kuma in ce karin magana, saboda mu ji daga gare ku.
Karin magana.
Wanda duk suka kira a cikin wannan zangon muna godiya, wanda ba su samu suka kira suka zauna suka kalla su ma muna godiya sosai. Yanzu sai ku biyo mu a zangon mu na gaba, inda za mu duba ɓangaren yara kafin mu zo zangon mu na labarai. Yara manyan gobe, Sai ku kasance tare da naku kason. Malam, mun gode, Allah ya saka da alheri.